Wannan bawan Allah ya ce yana da tambaya haka, yana da mata guda biyu, yana yin kwana biyu rabon kwana a ɗakin kowace mace. Ya ce wata ya mata kwana ɗaya sai ya yi tafiya. To wai idan ya dawo kwana ɗayan da ya saura zai zo ya cika mata ne ita waccar, ko ko yaya zai yi? Yadda ka'idar take shine, idan kwana ɗaya ɗaya mutum yake yi, in kwana biyu biyu yake yi, tafiyarka da zuwanka da dawowanka baya canja kwanakin wato girkin matanka, kwananka a gidan da ya kamata ka kwana. Dafa abinci ba shi za ka yi la'akari da shi ba, don watakila zai iya yiwa ka dawo wacce ka tafi ba ita take dafa abinci ba. Amma adalci shine suna yin kwana biyu, sai kai mata kwana ɗaya, saura mata kwana ɗaya sai kai tafiya. Ko da wata 5 ka je ka dawo, ita tana sani ai. Su mata ko kai baka sani ba su sun sani, amma maza suna mantawa. Namiji yana iya manta ina zai sauka, wannan is common, amma su mata ba sa mantawa. Da haka idan ka dawo wannan kwana ɗayan da ya saura mata wannan matar, ita za ka koma ɗakin ta ka je ka cikata mata, ko da ku ita ce wacce ba ka son ta ko baka damu da ita ba. Kuma yin wannan shine zaman lafiyanka, kuma shine adalci. To kun gane wannan hukunci kenan, in ya dawo zai cika wa mai kwananta guda. Amma in mata ɗaya ne baka da damuwa, ko ina ma ka je daman gida ɗaya ne ba wani damuwa. To idan kuma cikin matanka guda biyu ko uku sai ɗaya ta yi tafiya, kai kana gari, kana gari kana zagaye, sai wata sai ta yi tafiya, ta je ta sati 2, sati 3, wata 1, wata 2, ta daɗe, ko ta je hajji ta dawo. To kuma ta tafi ta bari ana ta kwana, ya za a yi? To ita kuma tana sauka, ranar da ta sauka to kuma ita a gidanta kake. Ƙwarai kuwa, wacce ta yi tafiya ta dawo, to in dai ta dawo to shi kuma mai gidan can zai tafi gidanta, saboda ai ta tafi ta bar su da mai gidan, ko ba ka ba ne? To yanzu kuma da ta dawo, sai dai in ita ta ba da uzuri cewa ta yi tafiya ta gaji kaza, wadda kuma gaskiya ba su fiye ba da wannan uzurin ba. Eh, ba su fiye ba da wannan uzurin ba. Ina fata ana fahimta. Akwai magana da ake cewa wai in ka tafi kawai in ka dawo wai canki canki zaka inda ka ga dama, wannan ba zalunci ne, ba daidai ba ne. Idan kuma duka kowa ka gama mata, kayi mata biyu, kayi mata biyu wannan, to amma da kai wannan biyun ina ya kamata ka tafi? Wani gida ne ya kamata ka je, to sai ka cika ta wannan. Mutumin da yake da mata a Kano, yana da mata a Abuja, yana aiki a Abuja, a can yake zama, to sai yake da wata mata a Abuja, kullum suna tare. To sai ya zo nan Kano hutu kawai, bai fiye kwana 3 4 ya juya ba. To sai waccar matar ta Abuja sai ta biyo shi wata ran. Kun san suna yin wannan abu. To sai ka ji ana cewa to yanzu malam ya za a raba kwana? Ai ba sai ka tambaya ba, ba wani kwanan da za a raba ai, tunda ita take tare da kai a can iya tsawon shekara guda, duk zaman ka majority a can ne. To yanzu ita wannan matar iya hutun da ka zo na sallan nan sati ɗaya da za ka yi, kuma wacce sai ta biyo ka kuma ta zo a rabe kwanan tare da ita anan, akwai adalci a ciki? Ba ku gane ba ko? Ana biyo su sallah. A can fa yake zaune da ita a Lagos ko a Abuja ko a Maiduguri ko a kaza, tan can gurin aikinsa yake. Ita wannan sai wata 2 wata 3 ma bai zo ba, in ya zo ya kwana 2, jirgin Juma'a ne yake hawowa na yamma ya iso a gargajiye ranar Lahadi da safe yana karya ce shi zai koma saboda yana da ofis aikin ƙarfe 7 a ofis gobe, haka zai tafi ya mata kwana 2. Malam akwai mutumin da wallahi kwana ɗaya yake. Ku tambayi mata za su gaya muku. Wallahi in za a binciki mutane dangane da zaman gidajensu, zaman da suke wa gidajen aurensu na wadda suke wasu garuruka, wallahi abin tausayin ya isa. Yanzu yau wata ɗinnan ta kama wani kes, yau yau ɗinnan ta ce wallahi malam yau shekara ta 15 da aure da mijina, yana wata ƙasa, amma wallahi tallahi akan wakallahu tun da yake gabaki ɗaya sau biyu ya taɓa zuwa. Ƙwarai kuwa, Ta ce sau biyu ya taɓa zuwa. Na ce yaya kike rayuwa? Ta ce wallahi haka muke zaman jiransa, kullum ya ce yana hanya amma bai zuwa. Shekara 15 sau biyu ya taɓa zuwa. Kuma ya ƙi ya kai ni garin, ya ƙi ya sa a kai ni, kuma shi ya ƙi ya zo. Yanzu irin wannan yar tana da iyaye suna ganin ta? An ce muku addini ne wannan? Shari'a ne, addini ne wannan? Ka je ka haɗa yarka ana mata wannan azabar? Yana da mata, ai yayi aure a can. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Dan yana kawo mata kuɗin cefane, yana kawo mata kaza, yana kawo mata kaza, shirme ne. Sayyidina Umar yaƙi aka je ana kuka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ya tambayi Hafsa, ya ce ina so da Allah ki gaya mun menene ka'idar mai gida ya tafi ya bar iyalinsa da matarsa, ana jin tsoron kar a shiga hakkinta. Sayyidina Nana Hafsa ta ce wata 4 ne. Daga wata 4 komai yana iya faruwa. Da haka ko yaƙi aka tura mutum in yayi wata 4 dawo da shi ake, a ce dawo gida. Amma yanzu mutum zai zo ya ɗauki yarsa ya aurar da ita ga wani yaro matashi, ana yin auren sai a ce ai ya tafi makaranta, haka zai zubar da ita. Ya tafi Ingila, ya tafi Cyprus, ya tafi America, ya tafi kaza. Kuma idan ya tafi wallahi wani baya dawowa sai ya gama digirin. Yarinya karama an aurar da ita an tafi an batta. Kuma a yi karo-karo a tura masa ita can ba za su yi ba. Kuma shi a bashi kuɗin jirgi ya rinka zuwa ya gama tasa shekara ya hutu, ba za su yi ba. Haka za a ajiye ta ta kwana da ƙannansa, ana kula da ita, tana zaman jiransa. Wallahi mata suna haƙuri. Shi yasa a karatun nan nace muku mata fa suna da daraja. Kun yarda da wannan abin da na faɗa ko? Suna, namiji zai haƙuri da wannan? Bai zai haƙuri ba. So ina faɗin wannan ne saboda dole ne ku rinka kula da hakkin matanku da 'ya'yanku. Ku daina bari kuna cutar da su. Ba shari'a ba ne. Duk wanda ya auri mace, in zai zo ya zo, in zai tafi da ita ya tafi da ita, in bai da halin tafiya da ita to lalle ya rinka tara kuɗin jirgi a shekara ya rinka zuwa, ya dan mata wata 2 wata 3 inda hali. Amma ba daidai ba ne. Yanzu fa wani fa a nan nan Saudiya duka awa 4 ne fa zuwa Saudiya fa, a nan nan Saudiya yake, amma ya auri yarinya budurwa ya ajiye ta, yau shekaransa 7 bai zo ba. Wai wai musulunci, wallahi wannan ba musulunci ba ne, zalunci ne tsantsa kuram. Kuma Allah ya isan musu sako waɗannan mutane da suke auren 'ya'yan mutane su tafi su bar su su ta sharholiyarsu, ba sa dawowa kan iyalansu, sai Allah ya kama ku. Zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ina fatan za a gyara. Da ƙarshe yan uwana, kamar yadda malamai suke ta hudubobi ana ta faɗakarwa, a ci gaba da yin addu'a. Mu musulmi duk lokacin da wani abu ya same mu a roƙi Allah, kada mu rinka ɗimaucewa mu manta da Allah in mun shiga damuwa. Muna cikin damuwa, muna cikin matsala, muna cikin matsi, muna cikin kaza, muna cikin kaza, mu koma ga Allah. Wanda baya zuwa sallah da wuri ya rinka fita sallah da wuri, ya rinka addu'a. Wataƙila ta addu'ar ka Allah zai kuɓutar da mutane a cikin wannan yanayi da ake ciki na rashin kuɗi a hannun mutane. Suna da kuɗaɗen su amma an karɓi kuɗin an riƙe su, kuma ba za ka iya taɓa kuɗin ka ba. Wannan babban ta'addanci ne ba kaɗan ba. An mai da masu gidaje a gidajensu ba su da fawa. Kana ji kana gani mace za ce kawo kuɗin ka, za ka ce babu. Mutum yana da miliyan barkace amma bai isa ya kashe 10,000 ba. In dai ya cire kuɗi ne ya sai wani abu yana gani bai zai yi ba. Wannan abun dole sai an yi gyara a kansa, don ku ya saba wa daidai. Ko da ko waɗanda ake gaya musu ɗin ba su ji ba, don su mutane ne, mu ma mutane ne, tunani suka yi kuma wasu ma suka yi tunani, amma dai lalle an yi kuskure. Allah sa a gyara. Ku kunna wutan nan kaji, kunna ta. Don haka ba mu da wani abun da za mu yi irin mu roƙi Allah. Alƙawari ne idan ka shiga damuwa ka gaya wa Allah, Allah yana amsawa. Idan dai mun yadda cewa muna cikin damuwa kuma muna buƙatar mu samu sassauci, to ba wanda zai iya warware mana yanayin da muke ciki sai Allah. Duk wani surutu da wani magana ba inda zai kai, amma ka gaya wa Allah kurin ka bar masa. Mutumin da yake da miliyan barkace Ya zo yana bin layi yana so a bashi 10,000 da zai sa aljihunsa saboda ya bada kuɗin markaɗe da tattasai da tumatir. Mutumin da yake da dukiya barkace, ɗan kasuwa zai je zauna. Wani ya ce wallahi kullum in ya je kasuwa yana yin cinikin baya ƙasa da miliyan 5 a garin nan, a cikin kasuwannin nan. Amma wallahi a cikin kwanakin nan ka san nawa ya? 7,000. Yanzu wannan wani uzuri za ka iya bashi ya karɓa? Yau ɗin nan wani ya ce min shagonsu da suke da kaya na miliyoyin kuɗi, ya ce wallahi shekaran jiya 1,000 suka yi. Da haka mutane haka suke zuwa su je kasuwan zauna. Mutanen ƙauyen sun daina zuwa. Damun gadarar ɗan Kano, gadarar ɗan kasuwa, ina ce mutanen ƙauye su hawo mota su siya ne. A garin nan bincike ya tabbatar mana akwai wanda yana juya naira miliyan 100 barkace, wallahi bai da account, kuma haka yake rayuwarsa. Yanzu wannan ya zai yi? Shi ba mai kuɗi ba ne? Yana da kuɗi. So dole sai an gyara. Yan daga cikin illolin da wannan matsalar ta jawo shine daidai da taimako da mutane suke neman yardar Allah, su je masallacin juma'a su saka 200, 500, 300, 1,000, naira 50, naira 30. Yanzu tun daga wannan abin ya faru wallahi an daina ba da taimakon. Kuma duk wani masallacin juma'a da suke sa akwati ana karɓan taimako, ku je ku tambaye su gaya muku nawa suke samu yanzu. Akwai masallacin da yana samun 50,000, 40,000, yanzu 1,500 ya samu. To ina kuɗin? Ba su da kuɗi, ba sai suna shi ba za su bayar. Masallatan garin nan fa in wata ma yayi nisa ba a biya albashi ba, kuɗin neman taimako a sati in dai ba ƙarshen wata bane ko farkon wata ba, ba a samu da yawa. To yanzu babu. Kaga yanzu wannan tsarin ya hana a bada taimakon kuɗi a masallaci mutane su samu su yi wa addinin su hidima. Yara duk yawanci yara in za su je makaranta sai an ba su kuɗin break. Ana raba yara kuɗin break. Wannan duk abubuwa ne masu kyau na kyautata wa iyali. Amma yanzu bai zai yi ba, baya yiwuwa. Nawa za ka bashi? Ina za ka? Yaro zai zo ya ce babu kuɗin break, baka da shi. Haka za su haƙura su zauna cikin yunwa. Wani baya iya dafa wa ɗansa abinci, kuɗi yake bashi je siya. To 200 da zai je siya abinci ko 100 babu. Mutane suna ɗan isani wa iyayensu in sun je ƙauye. Ka je gaida mahaifiyarka, ka ɗan zaro 1,000 ka bata, 2,000 ka bata. Tsohuwarka da take wannan ta san wani account? Zuwa za ka ce hajiya ina account ɗinki? Saboda Allah fa. To yanzu wannan duk sai dai a daina. To ɗan kuɗin da za a ba su ɗin na cash ɗin kun riƙe kun ƙi ku bada. Amma wani ya bugo, a tajiri ne mai ƙarfi ne daga wata jiha, yana tambaya da Allah za mu samu miliyan 200? Ta ce eh za ka samu, amma za ka ba da 10%. Ashe akwai kuɗin. Wani ya ce a gabansa wallahi ya ji ana cinikin wani yana neman miliyan 500. Aka ce eh Abuja an samu miliyan 300 a wani wuri, a nan wani ya ce za a samu miliyan kaza amma za a ba da kaza. Ashe akwai kuɗi. Cinikin kuɗi da kuɗi. Yanzu yara kaga su ma sai a sa su je su yi addu'a dan babu kuɗin break, su je su roƙi Allah. Duk tallafawa gajiyayye. Yanzu akwai makocinka miskini ne, talaka ne, yana buƙatar dan wani abu ka taimake shi, ko an kai matarsa asibiti, ko ka je asibiti gaida mara lafiya ka dan ƙunshi wani abu ka bashi. Duk wannan yanzu bai zai yi ba. Inda zaka bi mutane ne kullum ka cire waya ka ce account number kusa, wa yake da account, mutum ne suke da account number. Iyayenka ba za ka iya tallafa musu ba. Gajiyayyu marasa lafiya a asibitoci ko a unguwanni ko makota ba za ka iya taimaka musu ba. Yan ƙananan abubuwa da za ka saya ba za ka iya saya ba. Yanzu misali, duk ku je ku yi research a garin nan, in garin Allah ya waye tun ƙarfe 6:30 7, duk yawanci manyan layuka za ga akwai mata masu waina, masu kosai, masu awara, masu kaza, suna fitowa suna toyawa. Wallahi gobe ka fita ga gani, galibin sun daina fitowa. Babu dan masu sai da kosai. Yanzu wannan matan sana'ar kosai da awara da waina da waye da suke, ai sun rage wa gwamnati tashin hankali tunda sun samu sana'a, an rage yawan talakawa. To yanzu duk suna gida suna zaune, saboda wanda zai sayi kosan bai da canjin da zai saya, bai da dan kashin da zai saya, babu.
Sai dai a layi guda can sai kaga wata guda ɗaya ana layi, ita ma wani ɗanta ne ɗan jami'a yana da account number, sai ya zo a yi photocopy account ɗin, sai a liƙe shi a jikin kwanon ƙosan a ce gashi nan. Yanzu don girman Allah, ƙosai ɗin ₦100 100 da zaka siya sai an tura account number. Ƙosai, waina, masu lemo da ayaba da a garin nan zaka ta gani ana tura wheelbarrow, ana ta turawa ana sayarwa lemo, ayaba, ɗata, yan abubuwan marmari. Yanzu yawanci babu, saboda mai ko dai ya turo ya yi asara ko kuma babu kuɗin da za a siya. Markaɗe kuma sai kun faɗi wasu ai. Yanzu dan Allah ba muna tura markaɗe ba ₦100, ₦50? Yanzu masu injin markaɗe su ma an karya su. To babu, ina za ka samu kuɗin da baka da kashi, ba za ka iya ba. Kaga an kashe wannan sana'ar ta markaɗen, an kashe ta. Tukuici duk wanzu wanda aka yi mai dan isa ne, wani ya zo yaro ya kama wani abu, za ka ba shi tukunci yar 200, 1000, 2000, 500, babu. Saboda kai ma na aljihun kan baka so ka rabu da su. Masu ɗan sai da fura da nono na bakin titi duka babu. Wallahi ba ƙaramin musiba ba ne wannan. Wato abin da nake so ku gane, su fa manyan ba su da wannan damuwar. Shi babba yana zaune waya zai ko nawa ne za a kawo masa. Ka fahimta? Ni da kai masu yawo a cikin gari masu mu'amala mu ne wahalallu. Wanda muke zuwa mu je mu bi layin ATM ɗin, ka je ka ga suwaye masu bin layin ATM ɗin, suwaye masu zuwa suna shiga banki suna jira a ba su kuɗin, suwaye? Ni da kai ne. Amma duk wani babban basarake ko wani babban mutum ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani waye da sauransu wanda yake da kaza, su sun san ta yadda suke samun kuɗin. Najeriya ce. Da haka ni abin da na gamsu da shi ne yadda shi nake gaya mutane, mu daina yawan wani surutu da cewa kaza kaza, kawai mu kama addu'a. Allah ya sani muna cikin matsi wallahi. Kuma muna fatan za a duba mu a taimaka mana a sauƙaƙa mana. Kuma ina shaida muku wannan wahalar fa ba wani mutum ɗaya ne fa ya sa mu cikin wannan wahalar ba fa, mu ma fa da hannunmu a ciki ba. Yanzu kaga yanzu manajojin banki da yawa ana zargin manajojin banki har yanzu sun kasa fitowa su zo su kare kawukansu. Ana ta nuna mana hotuna, wannan ya ɓoye kuɗi, wannan ya ɓoye kuɗi. Ana cinikin kuɗi da manya, da manyan 'yan siyasa su tura a kawo musu manyan kuɗi, su kuma masu bankunan su riƙe su tura. Wani bankin za a je tun ƙarfe nawa ake jiran layi, wallahi ba za a fara ba da kuɗin ba sai ƙarfe 2, 3 tana yi, 3:30, 4 saura sai a ci an rufe. Dole ku fita ku ba su wuri, daman ƙofar su ba kowa yake iya shiganta ba. Ga uban layi inda ma ake bayarwan uban layi layi, wani ya ce ya yi sammako ƙarfe 2 ya gama ɗan baccinsa zuwa 3 ya samu ya isa, yana zuwa ya tarar shi ne na 477. Ka ji dan Allah malam. Ga yara an jefa su cikin masifa, masu sana'a POS suna ta cinikin kuɗi da kuɗi. Haram, haram, cinikin kuɗi da kuɗi haram. Ga iya 'yan tsofaffin da aka ba da daman a ci gaba da karɓan, kana karɓa da ka kai su banki suka shiga to ba za su fito ba, kuma sababbin babu. Allah muna shaidawa, muna neman taimakonka, kuma Allah ya sa manyan mu su ji wannan abun a sauƙaƙa mutane wanda suka riƙe kuɗin nan, Allah ya sa su sake su. In ba su sake su ba kuma Allah ka sa su sake su a dole dole, ko da daɗi ko ba daɗi. Amma ni shawara ta, kamar yadda malamai suke faɗa, ku yi addu'a mu koma ga Allah. In an shiga damuwa a koma ga Allah, a yi addu'a, a yi salati, a yi sadaka, a gaya wa Allah, Allah zai yaye. Amma mu ta zama muna surutu, mu zagi wancan, mu ci mutuncin wannan, mu bata wannan, ai wane ya mana rashin mutunci, ai wane wane ne, ai menene kaza, duk mu yi addu'a, mu ta tashi da daddare, mu ta azumin nafila, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita. In ba haka ba fa, wannan abin in ya kai wasu watanni fa karaya ce za ta zo mana ba na wasa ba. Mutanen ƙauye sun ɗebo shanunsu za su sayar, dama su a daji suke a ƙauye, sun kawo ga masu saya, kuɗinsu yana cikin waya, su kuma mutanen ƙauye sun ce ba su san kuɗin waya ba, kuɗi suke so kar ta sankar. Wallahi Mutumin ƙauye ɗaya ya ɗauko manya-manyan bujimansa 300,000 uku da wani abu kaza kaza, ga sunan kayan wajen miliyan 1 ya zube su, sun yi ni, sun ci abinci, sun sha ruwa, amma ba wanda zai siya. Yanzu kasuwar shanu duk yawanci ta mutu. Ku je ku tambaya duk masu kawo shanun nan, wallahi ba su da wani banki. Kuma ka je kai transfer ɗin, ka tura kuɗin, ya ƙi zuwa. Ko yanzu a masallacin nan na san akwai wanda ya tura kuɗi, wallahi har yanzu yana jira bai yi maciwarin ba. Da yawa. Kasuwar dabbobi da awaki babu. Da haka kayan da ake cewa sun karye, sun karye, tabbas kaya karye. To babu kuɗi a hannun mutane, dole ya karye. Abinda za a saye shi 100,000 sai a ce kawo ko 50,000 ne ka ba da kuɗi hannu, to baka da shi. Amma inda kuɗin sun dawo, kayan za su yi darajar ai. Za akwai damuwa in aka fara wayan gari mutane sun nemi abincin da za su ci ba su samu ba, akwai matsala. To ku yi addu'a Allah ya yi mana. Muna fatan Allah ya yi mana, Allah ya warkar da mu, Allah kuma ya kwantar da hankalinmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ciyar da mu gaba, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.